إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin sharhin Arba'un Nawawi na babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, za mu tashi babin, ko mu ce inda aka kai mataki na imani da manzanni ko? Ya ce wa rusulihi, a nan shafi na 41 ne, ban san ko iri ɗaya ba ne. To, ta iya akwai bambanci. Ku diba masa ku gani. Yanda ya fito da babin haka yayi daidai da na kowa ko? Cewa wa rusulihi, haka ne? Yawa, dama mun san muna cikin yawa. Na'am. Na'am. To mun ji imani da Allah subhanahu wataala, sannan imani da mala'ikunsa da littafansa. Yau za mu shiga kuma imani da manzannin Allah subhanahu wataala. To sai malai ce wa rusulihi, mana da imani kuma da manzanninsa. Ai an tu'mina bi rusulillahi azza wa jalla, kai imani da manzannin Allah subhanahu wataala. Wal muradu bir rusuli min al bashar, ya ce abin da ake nufi da manzanni, ma'ana manzanni daga cikin mutane. Saboda akwai manzanni daga cikin me? Akwai manzo daga cikin mala'iku ko? Shine wa? Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Mun fahimci wannan? Kar mutum ya tunanin cewa wani da aka ce rusulihi ana tunanin cewa ma'ana ƴan saƙo wanda ba annabawa da wani suke daga mutane ba. Wal ya'lama bi annahu yu'abbiru bi rasuli wa yu'abbiru bi nabi, fa hal ma'anahuma wahidun? Yace kuma ya kamata a sani cewa wani lokaci ana yin furuci da cewa manzo, a ce rasul, wani lokaci kuma ana yin furuci da cewa annabi. Shin duka ma'anansu ɗaya? In ji malam. Mun fahimta? Sai ce aljawabu, amsa, amma fil qur'ani fa kullu man dhukira min al anbiya'i fa huwa rasul. Amma a cikin alqur'ani duk wanda aka ambata daga cikin annabawa to manzo ne. Amma wannan magana za mu ji inda zai warware ta da kanshi. Mun fahimta? Ba dukkan wanda aka ambata cikin qur'ani ya zamo manzo ba. Mun fahimta? Za mu ji magana. Sai shi dama malami zai faɗi abin da yake yana da ilimi a kansa ko ta yiwa kuma ya kuskure. Fa kullama wajadta fil qur'ani min nabiyyin fa huwa rasul. Ya ƙara ƙarfafawa cewa duk wanda ka samu daga cikin qur'ani wani annabi to manzo ne. Lakin ma'anan nabiyyi war rasul yakhtalif, sai dai bambanci, akwai bambanci tsakanin ma'anan annabi da rasul. Wasawabu fihi, abin da yake daidai a kansa, annan nabiyya huwa man uhiya ilaihi bi shar'in wa umira bil amali bihi, walakin lam yu'mar bi tablighihi.
Yace manzo annabi kai shine wanda aka mai wahayi da shari'a, amma ba a umurce shi da isar da shari'an zuwa ga wasu mutane ba. Shi ma wannan akwai kuskure a cikin wannan ko za mu ji a wannan gyara da malamai za su yi akan shi insha Allah. Fa huwa nabiyyun bi ma'ana mukhbir, ma'anansa annabi shine ne mai ba da labari. Misaluhu Adam, ya ce misalin shine kamar annabi Adam alaihi salatu wassalam, Abul bashar, baban mutane, nabiyun mukallaf lakinnahu laysa bi rasul. Annabi ne wanda yake an kallafa mashin aiki da shari'a amma ba manzo ba ne. Li'anna awwalar rusuli Nuh, domin farkon annabawa shine annabi Nuh. Wa amma Adam fa nabiyyun, amma Adam annabi ne, kama sahha zalika an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar ne inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga cewa dai dukkan annabi na kan fita cikin Alqur'ani manzo ne, kaga nan ya warware da kansa ko ya ce banda wa, banda annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kun ji abin da na faɗi na farko ko? Abu na biyu kuma nace akwai gyara cewa annabi shine wanda aka umurce shi da shari'a amma ba umurce shi da isar da sako zuwa ga annabawa a nan ga mutanensa ba. Shi ma wannan muka ce akwai gyara ko? Bar mu karanto mu gama faɗi abin da mu gama karanto abin da zai faɗi, za mu ji gyaran a cikin maganganun wasu malaman insha Allah. Fa idza qala qa'il limadha lam yursil, ya ce da wani mai magana zai ce me yasa ba aiko annabi Adam ya zamo shi ma yana da sako zuwa ga mutane ba? Fal jawab, ya ce amsa, li anna nasa fi dhalika alwaqti kanu ummatan wahida, domin mutane a wancan zamanin sun kasance al'umma guda ɗaya akan tauhidi da bauta Allah, babu mai jin zai fandare ma Allah. Mun fahimta? Saboda haka lokacin annabi Adam ba buƙatar siya musu da'awa, kowa zuciyar shi mai kyau ce, saboda dukkan mutum Allah na halittarsa da me akan fitira ta musulunci, daga baya ne zai fandare. Abokai ko iyaye ko wasu wanda suke kusa da shi za su ta nuna mashi canji canji har ya zo canza zuciyarsa daga addini zuwa ga abin da ke ba daidai ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka a wancan zamanin al'umma ce guda ɗaya, babu wanda ya fandare kidan Allah. Sannan kuma qalilin walaysa bihim walaysa bainahum ikhtilaf, ga su ɗan kaɗan babu saɓani a tsakaninsu. Walam tattasi'u dunya, a lokacin duniya bata yalwaita ba, ba sami yalwatan duniya ba. Walam yantashiru albashar, mutane kuma ba su yaɗu sosai ba. Fakanu muttafiqina, sai su kasance sun yi ittifaqi akan aqida ɗaya, addini ɗaya. Muna fahimtar jama'a, muna fahimta abin da malaka cewa fakafahum an yarau abahum ala ibadatin, saboda haka ya isa kawai su ga babansu akan bautan Allah, da sun gana bautan Allah kawai za su yi ne, ba sai ya ce musu zo ku yi ba, an umurce ni isa muku da sako ba. Wa yattabi'uhu, kuma su bi shi. Thumma lamma hasala al-khilaf, lokacin da aka sami saɓani, wan tashara nasu, mutane suka yadu, ihtija ila rusul, sai aka sami buƙatuwa zuwa ga manzanni, kama qala Allah ta'ala, kama qala Allah azza wa jalla, kama Allah mai girma da buwa yake cewa kana nasu ummatan wahida. A can baya al'umma sun kasance al'umma guda ɗaya, sai aka sami matsala, fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko da annabawa mubashirin wa munzirin, suna masu bishara suna masu gargaɗi. Sanadiyan da Allah ya aiko annabawa kenan, saboda mutane sun daina bautan Allah da ya dace, wasu ma sun fada cikin shirka. Sai Allah ya aiko annabi Nuh ya zo ya gargade su, suna bautan gumaka domin sun ɗauki malaman su sun mai da su abubuwan bauta a lokacin. Fa idza qala qa'ilun, da wani mutum zai ce, da wani mai fada zai fada yake cewa mal fa'idatu minan nabi ba'da Adam, menene fa'idan wani annabi bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam? Idza kana lam yu'mar bit tabligh, idan ya kasance ba umurce shi da isar da sako ba, me fa'idan aiko shi? Kun ji tambayin da yake ko? Kun ji tambayin da yake cewa idan an turo da annabi amma ba a ce ma mutane da'awa ba, to me fa'idan sa? Shine zai ba da amsa. Qulna, ya ce sai mu ce al fa'idatu, fa'ida tazkirin nas bi shari'a, shine a tunatar da mutane akan shari'a allati nasauha, wannan suka manta ta. Wa fi hadha la yakunu al-i'rad min an-nas taman, saboda haka sanadiyar wannan mutane ba su kasance sun kauda kai daga addini, kauda kai na gaba ɗaya ba. Fala yahtajuna ila ar-rasul, ba sa buƙatuwan wani manzo. Wa yakfi annabi, ya isa ya zama annabi.
Alladhi yuzakkiruhum bishari'a, wanda zai dinga ambatan su ko tunatar da su akan shari'a. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Lalle mu mun saukar da at-taura, shari'a ne da kuma haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, annabawa wanda suka musulunta suka miƙa wuya ga Allah su suke hukunci da at-taura. Lilladhina hadu, suna yin hukunci ga wanda suka zama Yahudawa. Kun ji wannan? Da wannan ayan ma za ka gane cewa malama ya makansa raddi. Suna yin hukunci. An ce ba mu ce su da su isar da sako ba, to me yasa suke yin hukunci ga mutane? Ai shi ma nau'i ne isar da sako. Kun fahimci wannan? Za mu je wata magana daban insha Allah. Muna tare? Yace hadhihi hiya alfa'idatu min an-nabiyyin, wannan ita ce fa'idan aiko da annabawa. Li'anna hadha al-irad qawi wa huwa mal fa'idatu min an-nubuwati bila risala. Yace to wannan fa'ida ce da ake samun ma'ana manufa a kansa mai ƙarfi, shine cewa menene fa'idan aiko annabi ko zuwa da annabi ba tare da kuma an aike shi zai ga mutane ba su sako ba. Wal jawabu ma sabaqa, ya ce amsa shine abin da ya gabata. Walihada jaa fi hadithin lakinnahu da'if, sai dai ya zo a cikin wani hadisi, sai dai hadisin da'ifi ne. Ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'il, malaman al'ummata kaman annabawan bani Isra'il ne. Ma'anaha, ya ce ma'anansa, ma'anahu sahihun, ma'anansa ingantacce, lakinnahu da'if. Ma'anan hadisin haka yake, amma dai hadisin da'ifi ne min haisu innahu musnadan ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi hadisin bai inganta ba in an nasarta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzon Allah ya faɗi. Mun fahimci wannan? To bari mu dan karanta wani abu a cikin wannan littafi, Fathul Qawi, Fathul Qawi al-Matin fi sharh al-arba'ina wa tatimmati al-khamsin. Mun fahimta? Lin-Nawawi wa Ibn Rajab rahimahum Allah ta'ala. Na Abdul Muhsin bin Al-Abbad bin Muhammad Al-Abbad Al-Badr. Ma'ana shi ma sharhin wannan littafin ne, shi ma sharhin littafin da muke karantawa ne. Shi zai magana akan annabawa da manzanni. Shi ma yake cewa war rasulu cikin littafin kai tsaye, shafi na 23, war rusulu humul mukallafuna bi iblaghi shara'i. Yace su annabawa su ne wanda aka kallafa musu su isar da saƙon shari'o'in Allah an unzilat alaihim, wannan aka saukar masu, kama qala Allahu azza wa jalla, kama inda Allah mai girma da bawa yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Yace haƙiƙa mun aiko da annabawanmu da bayyinat, wa anzalna ma'ahumul kutub kitaba wal mizan. Allah kuma ya saukar masa da littafi da al mizan, shine adalci, ma'ana yin abin da ya dace na isar da saƙon Allah. Wal kitabu ism jins, ya ce shi kitab littafin da aka ce suna ne jinsi, yuradu bihi al kutub, ana nufin cewa littafai wanda Allah ya aika masu. Wal anbiya humul ladina uhiya, ku ji da kyau, wal anbiya, al anbiya jam'u madha? Jam'un nabi. Ma'ana zai mana ta'arifin waye annabi kenan ko? Sai ce wal anbiya, su kuma annabawa, humul ladina uhiya ilaihim, su ne aka masu wahayi bi an yuballighu shari'ata sabiqa, sai isa da saƙon shari'a wanda ta gabata. To wannan shine ta'arifi ne wanda yake yayi daidai da dukkan abin da ake so a yi. Su annabawa ba a aiko su sabon shari'a ba, su shari'a wanda suke kafin su suke isarwa. Mun fahimta? Ko kuma ya zamo suna zamani ɗaya. Za mu buga misali insha Allah akan wannan. Kama qala Allahu azza wa jalla, kamar da Allah yake faɗi mai girma da buwaya, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Lalle mun saukar da at-taura shari'a da me da kuma haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, annabawa wanda suka miƙa wuya ga Allah suna hukunci da shi, lillazina hadu, ga wanda suke me, ga wanda suka yi suka zama Yahudawa, war rabbaniyun, da kuma ar-rabbaniyun, wal ahbar, da malaman Yahudawa, bimastuhfizu min kitabillahi, da abin da suka kiyaye daga cikin littafin Allah. Kaga sai na ce muku da dama, na ce wannan ayan ta zama raddi ga malam shi din ko malam Ibn Usaymin. Kun ga shi ma malam Abdul Muhsin Abbad shi ma sai nuna cewa wannan ayan ba ta nufin cewa annabawa ba su isa saƙon Allah ba ne, suna isarwa, saboda an ce suna hukunci. Me hukunci jama'a? Ai hukunci wannan nabi ne na isar da saƙon Allah ko? Saboda ka annabawa Su ba wai ba su isa da saƙon Allah ba ne, su ba su zo da sabon shari'a ba ne. Shi tarihi mai kyau. Ya za a ce kenan? Sai a ce ar-rasulu huwa rajulun balighun ko aqilun zakarun arsalahu Allah bi shari'a wa amarahu bi tablighihi lin-nas. Wannan shi ta'arifi na annabi, abin manzo. Shi kuma ar-rasulu abana annabi, annabiyyu huwa rajulun zakarun balighun aqilun awha Allah ilayhi bimada bi shari'a as-sabiqa wa amarahu bi tablighi lin-nas. Allah mashi wahayin wata shari'a wanda take ta gabace shi, sai Allah ya umarce shi da isa mutane sako. Ta iya kuma annabi yana tare da manzan, kamar na buga misali ko za ka yi samu ga annabi ga kuma manzo, kamar wa kenan? Annabi Musa da Haruna. Kaga Annabi Musa shine annabi, shine manzan, shi kuma Haruna mai taimakon isar da sako ne. Shi yasa malaka ce Annabi Musa ya je isar da sako, ya ce ai shi bakin sa bai ya isar da zance mai kyau ko bai isar da zance yadda zai fita lafiya lau. Mun fahimta? Saboda bakinsa bai kai na Annabi Haruna kaifi ba. Saboda sai Allah ya sai ce ma Allah ya taimaka ya karfafe shi da wa da dan uwansa Haruna. Allah ya ce ku tafi ku isa masa sako. Har sai Allah ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Kaga sai Allah ce ku ce masa ku biyu da kai da dan uwanka ku gaya masa magana mai taushi, ta ewa ya tintintini ko kuma me ko ya tsoron Allah. Kaga ba a ce ka je ka ga mashi magana ba, sai aka ce da kai da shi sai isar sako ko bai isar sako ba. Kaga an umurci Annabi Musa da me da kuma dan uwansa Annabi Harun su isar da sako. Kaga annabi ana umurtar sa da isar da sako Allah ko yawa. Sannan kuma kamar misalin Annabi Dawud da dan ɗansa Sulaiman. Annabi Sulaiman kaga annabi ne ba manzo ba ne. Mun fahimta? Annabi ne, sai dai kawai Allah ya bashi mulki wanda ba za ta ba kowa ba a duniya irin nasa. Mun fahimta? Amma shi ma me yake karantawa? Zabura, littafin babansa yake karanta, ita ke isar da sakonta. Mun fahimta? Shi yasa ma suka hukunci a wani wuri, hukuncin Annabi Suleiman ya zamo shine abin da yake daidai wanda Allah ya fahimtar da shi, sai kuma babansa yayi abin da yake ijtihadi ne ko Allah ya ƙarfi dan ya nuna cewa shine abin da yake daidai. Mun fahimci wannan? To wannan shine ta'arifi na annabi. Yasa malam nan ya bi fatawa banan yanda wasu malamai suka ba da, amma shi Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya kawo ta'arifi kusan wanda na kawo. Yake cewa daga cikin baya ya kawo ta'arifin, sai yake cewa malamai ma an wajabta masu da su isar da saƙon Allah, sai da kuma ga annabawa. Mun fahimta? Manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi cewa duk wanda ya ɓoye wani ilimi, ya faɗi wani abu na ɗinsa, na manta yadda lafazin hadisi yake, amma me yana tsoratarwa akan me kitmanul ilm, ɓoye ilimi sai inda wata lalura. To wannan ga malamai ke, ina kuma ga annabi. Mun fahimci wannan? Wannan shine a taƙaice bayani akan cewa annabi an umurce shi da isar da sako ga Allah, ga bayin Allah. An umurce shi da isar da sako ga mutane gaba ɗaya. Sai dai bai zo da sabo shari'a ba. Shari'an wanda ke kafin shi ko kuma wanda suke tare ne. Mun fahimci wannan jama'a? Kaga Annabi Harun ai ba shi ake mawahayin ba kai tsaye, wa ake mawahayi? Annabi Musa. Mun fahimta? Lokacin da ya je karɓo littafinsa a Taura, wa aka bari da mutane? Annabi Harun. Kaga shi ma manzo Allah tashi buga misali ce ba za ka zamo kaman matsayin Annabi Harun da Annabi Musa ba, yake ce ma Ali bin Abi Talib. Kaga ashe yana isa da saƙon Allah kenan ko annabi wa? Annabi Harun. Saboda haka da ya dawo ma ya ga cewa ga mutane suna bautan dan maraki, Annabi Musa ya ji haushi ya kama mai abana gemunsa da gashin kansa yana jijjigawa, ya ce kaka wulaƙanta ni gaban jama'a, ina jin tsoron haka lokaci na raba kan jama'a ne, shi yasa na ƙyale su haka dawo. Mun fahimci wannan? Kaga ashe bai isar da saƙon Allah ba, shi yasa ma Annabi Musa ya kama shi na mai girgiza gashin gemunsa da gashin kansa, saboda bai isar da saƙon Allah ba. Mun fahimta? Wannan shine a taƙaice. Saboda haka duk wanda ya ce annabi ba umurce shi da isar da sako ba, wannan ta'arifi ne wanda yake qasir. Mun fahimci wannan jama'a? Na'am. Sai ma da ce wa awwalur rusuli Nuhun alaihi salatu wasalam, farkon annabawa shine Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshen su kuma shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa alam bi annaka satajidu fi ba'd kutub at-tarikh, malai ce ka sani cewa zaka samu a cikin wasu littafan tarihi cewa anna Idris alaihi salatu wasalam kana qabla Nuhin alaihi salam, cewa Annabi Idris Ya zo kafin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Zaka samu a cikin wasu littafan tarihi. Mun fahimta? Wa anna hunaka ba'dan akharina mislu Shit, kuma za su iya cewa akwai ma wasu daga cikin wasu mutane daban, kamar misalin Shitu. Kullu hadha kadhibun, ya ce waɗannan duka ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Mana ce wai Annabi Idris ya zo kafin Annabi Nuh, Shitu ma ya zo kafin Annabi Nuh, duka ya ce kullu hadha kadhibun, wannan duk ƙarya ce. Laysa bi sahihun, ba ingantaccen magana bace. Fa Idris ba'da Nuh faqat, Idris ya zo kafin bayan Annabi Nuh kawai. Wa qad qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce inna Idrisa min ar-rusul, cewa Idris na daga cikin manzanni fi Bani Isra'il, a cikin Bani Isra'il, li'annahu da'iman yuzkar fi siyaqi qisasihim, domin ko da yaushe ana ambatan Annabi Idris cikin me? Cikin labarin Bani Isra'ila. Walakin na'lamu ilmal yaqini, ya ce sai dai mu muna sani da ilimi ne yaqini, annahu laysa qabla Nuh, sai dai shi baya bai zo kafin Annabi Nuh ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin kan cewa Annabi Nuh shine farko ba Idris ba, faɗa alam daukin sarki, inna auhayna ilayka, Allah ya ce lalle mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kama yanda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh, wan nabiyina ba'dahu, wan nabiyina min ba'di, da kuma annabawan suka zo bayan sa. Kun Allah ya ce ne mun yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh da annabawan suka zo bayan sa. Kun ji an ambaci wani annabi kafin Annabi Nuh? Sai Allah ya ambace shi ne matakin farko, sannan duk sauran annabawan su biyo bayan sa. Wannan shine dalili. Wa qala Allahu azza wa jalla, kuma Allah mai girma da buwa yake cewa laqad arsalna Nuhan, Allah ce haƙiƙa mun aiko da Annabi Nuh, kaga ya gabatar da shi a farko, wa Ibrahima, da Annabi Ibrahim, wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab, kuma muka sanya annabtaka ya biyo bayan wa? Bayan a cikin zuriyarsu ne su biyu, kuma ka sanya saukar littafai a cikin mai zuriyarsu, mana annabawan su zo bayan su, sai aka sauka masa da littafai su ma. Kaga ashe cikin zuriyar Annabi Nuh Annabi Ibrahim ya fito ko, sannan kuma duk sauran kuma annabawa ana cewa ba Annabi Ibrahim shine baban su ko. To wannan kaga abin da ka gani kala kala kenan. Yasa kiran da Annabi Ibrahim da cewa baban annabawa, shine baban Yaqub, abannan Ishaq da Isma'il. Ishaq kuma baban Yaqub, Yaqub kuma baban wa? Yusuf. Haka nan sai mun fahimci wannan. To wannan shine baban annabawa kamar da muke cewa ko. To Annabi Nuh ya zo kafin shi, ya sama Allah ya gabatar da Annabi Nuh nan a nan shi ma kafin wa? Kafin Annabi Ibrahim. Fa arsalahumullahu wa humul qimma, sai Allah ya aiko su kuma su ne masu kima, masu daraja. Wa ja'ala fi dhurriyyatihim an-nubuwah, sai Allah kuma ya sanya annabtaka a cikin zuriyarsu, wal kitab, kuma da saukar da littafi a cikin zuriyarsu. Faman za'ama anna Idrisa qabla Nuh faqad kazzaba alqur'ana, ya ce duk wanda ya kudurta cewa wai Annabi Idris ya rige Annabi Nuh, ya karanta alqur'ani. To Annabi Nuh zaka ji ana gabatar cikin alqur'ani kafin kowa. Wa alaihi an yatuba ila Allah min hadhihi al-i'tiqad, min hadha al-i'tiqad, ya ce to ya wajaba gare shi tuba zuwa ga Allah saboda wannan aqidan da ya kudurta a zuciyarsa. Mun fahimci wannan? Saboda haka Annabi Nuh shine farko. War rusul alaihim salatu wassalam, su annabawa ko manzani, aminci Allah tabbata a gare su, hum a'la tabaqatil bashar, su ne kololuwa cikin darajar annabawa, wa cikin abanin kololuwa cikin darajar mutane gaba ɗaya. Duk wani mutum ne zo bayan annabawa yana ƙasa ne. Kaga ko da aqida ta wanda suke cewa wali ya fi annabi kenan ko? Ka san a cikin sufaye suna ganin wali ya fi annabi. Mun fahimta? Wali ya fi annabi. Shi za ka ga wali ya yi abubuwan da annabi bai yi ba a wajensu. Mun fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga sahabbai da ya tashi masu bushara aljanna, ai za ka kalle za ka ba mutanen banza ba ne ko? To amma a wannan zamani ana bushara aljanna har da kafiri. Mun fahimta? A cikin sufayen Najeriya wani akwai ke ganin Yakubu Gowon ko ya musulunta ko bai musulunta ba dan aljanna ne. Eh, saboda me? Saboda yayi ma waliyi hidima, shine wa Inyasi lokacin da ya zo Najeriya. Suna da sunan tarbi Inyasi lokacin da ya zo Najeriya. Saboda ka aikin da ya karɓan Inyasi an gafarta mai zunubansa, ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhara shi ma. Ya zan billahi. Shi da kuka ji har wancan mai guduman dukan kansa ko? Ya sake kansa yake cewa idan ranar tashi alkiyama irin su Yakubu Gowon da wancan na ganan nan, wannan kafirin taɓa tarban shi ma a bana in ba su shiga aljanna ba, shi ma aljanna shi baya buƙatar ta.
Yana nan cikin net, ka buga ka gani. Ka san da zan faɗi muna buƙata ko? Ka buga cikin YouTube zaka gani, ka buga mai guduma maganan shiga aljanna Yakubu Gowon abin nan. In kai sa za su baka, ka saurara ka ji. Aljanna shi idan su ba shiga aljanna ba shi ma baya sanna shi. Saboda su aqidar shi ne wali ya fi annabi. Saboda haka shi annabi in ka mai hidima ba za ka shiga aljanna ba, dole sai ka yi imani. Shi ko wali za ka yi mai hidima baka yi imani ba kuma ka shiga aljanna. Wannan shine aqidan sufayi. Amma duk duniya ga mutum mai hankali ba mahaukaci ba. Yau Allah ya zaɓi annabin Allah ya ce kai ne annabi, kai ne amintacce, wai kuma a samu wani mutum ya zo bayansa kuma ba a mai wahayi ba a mai kuma ya fi wancan annabi daraja. Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba jama'a. To shine malaka cewa a nan gurin cewa lallai abana manzanni su ne mafi daraja cikin matakan mutane gaba ɗaya. Alladhi an'ama Allahu alaihim, cikin waɗanda Allah ya masu ni'ima. Qala Allahu ta'ala, Allah yake cewa wa man yuti'i Allah war rasul, duk wanda ya ma Allah da'a da manzan Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wannan suna tare da wanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyyin, daga cikin annabawa. Kaga da Allah ya magana cewa wanda Allah ya ni'ima kansu ya fara gabatar da suwa annabawa. Yace daga cikin annabawa wasiddiqina da siddiqai, washuhada da me da shahidai, wasalihin da mutanen kirki. Kaga sai Allah ya jera su ɗaya bayan ɗaya. Yanda Allah ya jera su haka zaka jera su kai ma. Daga annabawa sai siddiqai irin su Abubakar Siddiq kenan su biyo baya. Mun fahimta duk wani wali a duniya yana ƙasar Abubakar Siddiq. Kuma Abubakar Siddiq bai taɓa wani aljanna ba. Ko ya taɓa? Amma in yasi ya ce wa man yuhibbuni wa yarani, duk wanda ya so ni ya ganni dan aljanna ne. Haka ma wanda ya ga littafin sa ma dan aljanna ne. Duk wanda ya ga diwanin shi dan aljanna ne a wurin su. Haka ma wanda ya ga littafin ma dan aljanna ne a wurin su. Mun fahimta? Da Allah wanda ya ga Qur'ani ba shi dan aljanna ba sai wanda ya ga diwani na shirka. Qur'ani fa da Allah ka taba jin aka ce wanda ya ga Qur'anin nan ya gashi zai shiga aljanna? Ka taba ji a duniya? Sai mutum ya imani da shi. Mun fahimta? Hasali ma Abu Talib shi kariya ya ba annabin da Qur'anin ko, amma kuma ba ce dan aljanna ba ne. Mun fahimta? To sai yanzu akwai wani littafi da wanda aqidan ɗan ɗariƙa zaka shiga aljanna man ka gashi. Allah ya kiyaye ko? To wannan bata cewa karama ba. Duk duniya wanda ke cikin siddiƙai, Abubakar Siddiq shine sama da shi, bayan annabawa babu mutum da ke daraja kamar Abubakar Siddiq. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Wa shuhada, sanan sai shahidai wanda suka je filin yaƙi suka buga, kuma cikin shahidan babu wanda suke sama da sahabban manzon Allah, babu su. Duk wani shahidin da za a yi a duniya babu wani ke sama da sahabin manzon Allah cikin shahidai. Ko akwai? Babu. Sannan wasalihin da mutanen kirki sai su biyo baya. Su ne duk wani mutum da ya zama mutumin kirki yana bin Allah sau da kafa. Ko? Saboda Allah ya ce ala inna awliya illahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Suwaye? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Wanda suka imani suna jin tsoron Allah. Ba wanda aka ce ku bar sallah ba kuma suka bari. Wanda aka ce bar sallah kuma bari yana jin tsoron Allah? Yana jin tsoron shehi ne, ba tsoron Allah yake ba. Saboda mai tsoron Allah ai shehi ba za ka iya kare daga fitina Allah ba, ban fitina ba na gidan Allah ba. In dai mutum mai imani gaskiya ne ko wanda ya saba ma Allah ko ne sai shiga mai gaba ran tashar kiyama babu shi wallahi. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine aqidu na mutane wanda ba sa son ayi bayani kuma akai. Kuma in da ka zo kan wannan gaba dole an yi bayani. Saboda haka mutane a duniya babu wanda ya kai annabawa daraja, sai siddiqai, sai shahidai, sai kuma mutanen kirki. Allah ya sa daga cikin mutanen kirki. Yace hadhihi arba'atu asnaf, malai ya ce waɗannan su ne mai asnaf, ma'ana yanki yanki na al'umma, matakai kenan, matakai daga annabawa, siddiqai, shuhada, sai salihai. Fannabiyuna yadkhulu fihi ar-rusul. Idan ka ce annabawa, tunda Allah ya ce annabawa, ai da an ce annabawa to manzanni ma su ne matakin farkon shiga. Saboda dukkan annabi wa dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne manzo ba. Mun fahimta? Yanzu Annabi Musa ka ce annabi ne, amma an zo magana ka ce me kuma manzo ne. Ko annabi Muhammad ka ce annabi ne, kuma ka ce me kuma manzo ne. Me ma'anan manzo? Ma'ana zo da sabuwar shari'a da littafinsa, shine ma'anarsa. Kun fahimci wannan jama'a? Saboda haka mutane matakin farko shine fannabiyuna yadkhulu fihim ar-rusul. Idan aka ce annabawa to manzani ma za su shiga. Wa hum afdalu min al-anbiya, kuma su annabana manzani sun fi daraja fiye da mai da annabawa. Thumma ar-rusul afdaluhum, ko thumma rusul afdaluhum khamsa. Sannan kuma annabawan nan su ma, manzanin nan su ma mafifitan su ne guda biyar.
Hum ulul azmi, sune ma'abuta daraja, sune zakaru fil qur'ani, an ambace su a cikin alqur'ani fi mawdu'aini, a wurare guda biyu, fi suratul ahzabi wa fi suratul shura. An ambace su a cikin suratul Ahzab da kuma suratul shura. Na suratul Ahzab yake cewa qala Allah ta'ala wa iz akhadna mithaqan nabiyyin. Allah ya ce ka ambaci lokacin muka riki mithaqan nabiyyin, ma'ana alƙawari da annabawa, wa minka, muka riki alƙawari daga gare ka. Kaga shi ne farkon Allah ya fara ambatan manzon Allah a nan gurin, saboda shine kuma fi daraja a cikin su gaba ɗaya. Wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa, muka riƙe alƙawari a gare ka da kuma annabi Nuh da Ibrahim da Musa da Isa. Mun fahimta? Malamai suka ce bayan manzo Allah sai Annabi Ibrahim, sai wa, sai annabi Nuh, sai Annabi Musa, sai annabi Isa. Haka suke a jere. Mun fahimta a wajen daraja. Da kuma faɗan Allah madaukakin sarki fi surati shura, qala Allah ta'ala, a cikin surati shura kuma Allah yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuha. Allah ya shar'anta maku daga cikin addini abin da yayi wasiya ga annabi Nuh. Nan sai fara kawo annabi Nuh saboda Nuh shine farkon annabawan. Wallazi auhayna ilayka, da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahima, da kuma abin da muka yi wasiya zuwa ga annabi Ibrahima, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da kuma annabi Isa, an aqimu ad-din, cewa ku tsaida addini daidai kamar yadda aka umurce ku. Kaga nan sai Allah ya ambace su ma guda nawa? Guda biyar. To wannan su ne ulul azmi minar rusuli, su ne mafi daraja a cikin annabawa gaba ɗaya da manzanni, babu wanda kasu daraja. Mun fahimta? Yace fa subhanallah. Okay, na tsallake ne? Haka ne. Fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Hadhihi wasiyatu min Allah lil awwalin wal akhirin. Wannan shine wasiyan Allah ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. An yi wasiya ga annabi Nuh, farkon annabawa ko? Aka yi ma Annabi Ibrahim, aka yi ma Annabi Musa, aka yi ma annabi Isa, sannan aka yi manzan Allah. Kaga mu al'umman wasiyan da aka yi masu a bashi aka yi mana. Shine mai an aqimu dina wa la tafarraqu fihi. Ku tsaida da addini yanda Allah yake so, kakku rarraba. Karo ne ce zai addini daga dama, ko yanda malamin sai yanka masa, a kowane malami ajiye shi gefe, in dai ba zai zo addini yanda Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ba, ajiye shi gefe. Domin ba addinin Allah yake so ya tsaida ba, yana sa tsaida son zuciyarsa ne. Mun fahimci wannan? Saboda haka duk wanda ya zo maka da addini ya ce abu kaza addini ne, ɗora shi kan mizani. Menene mizanin? Qur'ani. Qur'ani ne Allah ya umarni ya ce a'a. Hadisi ne manzo Allah ya umarni ya ce a'a. Sahabbai sun ijma'i ya ce a'a. Sai to da Allah ajiye wannan abin naka, ba mu bukatan sa. Mun fahimci wannan? Ba addini ba ne. Domin law kana khairan la sabaquna ilayhi. Da sun ya kasance alkhairi da sun riga mu kansa, da sun yi shi. Tunda ba alkhairi ba ne, kaga shi sama annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi jami'a ijma'i akan sa ba. Muna tare jama'a? Saboda haka cewa Allah ya wasiya ga mutanen farko na ƙarshe akan me? An aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi. Ku tsaye da addini kan ku rarraba akai. Dan Allah jama'a, za a haɗa kan jama'a a yanzu. Muna karatu ne ko? Tunda Allah ya ce kan mu rarraba, ya za ka mu haɗin kan jama'a yanzu? Tambaya nake mana gaba ɗaya. Na'am? Baba ya ce ayi karatu. Bayan karatu fa? Na'am? Sai a yaki da shi yawa. Saboda in an yi karatu sai mutum ya ajiye karatun gefe sai ɗauko son zuciyar shi, za a haɗa kan jama'a da lafiya lau? Ba zai taɓa haɗuwa ba. Kuma matsalan shi ne mutane sai suna ganin kamar cewa wai yanzu in na faɗi magana akan Qur'ani ko na faɗi magana akan hadisi na raba kan jama'a. Ba mu ne muke raba kan jama'a ba. Wanda zai kauda mutane daga Qur'ani da hadisi shine mai raba kan jama'a. Saboda shi Allah ya ce a tsaye da addini ka a rarraba. Kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuna jayayya akan wani abu, yanzu na ce ayi abu kaza addini ne, ba yanzu sai aka samu ne saɓani ya ce a'a ba haka ba ne, ba addini ba ne. Yanzu abin jin haushi ne, ba jin haushi ba ne. Sai a zo gane gashi, kai mai saka ce abu kaza addini ne? Idan ina da nassi na alqur'ani in kawo ko hadisi, in na kawo an gama. Shi kuma ne ce ba haka ba ne, sai kawo dalilin sa ko? Kaga wannan mun yi ma kanmu adalci, kowa an bashi an tike shi akan abin da ke sai kawo shari'a. Amma yanzu wani an rige an dora shi akan wata aqida ta banza, Allah ya kiyaye mu. An ce wai da malami da ɗalibi, shi ɗalibi ya kasance a gaban malaminsa kaman gawa ne a gaban mai wanka. Me yake nufi da wannan aqida? Mana baka da cewa kan addini. Idan malami ce maka yi kaza, kawai abin da kawai kai kawai. Kaka ce malami yasa zaka ce in ce ayi kaza, kaka ce.
Mun fahimta? Me wanda ke magawa wanka, da Allah ka tashi juya gawa kai haka, za ta ce ba za ta juyu ba? Biyan da kai za ka yi, kai na maka koda ta ma ba ta ita shi ba. Mun fahimta? To haka za a ce ma mutane ku bar sallah, kuma ga sun yadda su bari, saboda mai aqidan cewa ka kasance gaban malami kaman gawa. A ce ku bar zakka su bari, ku bar azumi su bari. A ce musu abu kaza addini ne, maulidi addini ne, ce kuma wallahi addini ne, duk wanda ce ba addini ba ne shine matsarici. Subhanallah. To yanzu in an ce ana raba kan jama'a, dan Allah su suka raba kan jama'a duniya? Masu son zuciya su suka raba kan jama'a. Saboda mutane asali Allah ya ce a karanta su alqur'ani da hadisi su bi kuma abin da Allah ya karanta da abin da Allah ya shar'anta musu a cikin addini na mai qur'ani da hadisi. Sai wani ya ce akwai wani abin da ma babu shi a qur'ani ko babu shi a hadisi kuma addini ne shi ma. An samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. Shi yasa yanzu zaka ga kowa kai ta kai matakin da mutum zai ce maka addinin fara'i ne. In na ga dama in irin naka, in na ga dama in irin wannan na ga dama. Mun fahimta? Addini ra'ayi ne? Da addini ra'ayi ne da tuntuni da Qur'ani ma bai iso mana ba. Da sai dai mu zo mu samu mu gina kama kan ra'ayin mu wani mu ga dama. Da yanzu mun aje ra'ayin kowa da kowa saboda shekaru nawa da suka gito tsakanin mu da manzo Allah. Shekara 1100 nawa? Da 400 da wani abu. Ko? Sun gita tsakanin mu da manzo Allah. To sahabbai su ce sun yi ra'ayin su daban. Tabi'ai su zo su ma za su ce me? Ra'ayin su daban. Atba'u tabi'in su ma su ce me? Ra'ayin su daban. Irin su Imam Bukhari su ma su ce ra'ayin su daban. Wanda suke kasan su ma haka. Har a zo zamanin mu da yanzu ma ban ma san tarihin manzo Allah ba da sahabbansa. Yanzu da an manta da shi. Sai da kace kila ra'ayin babanmu shi da kaza ne, ra'ayin kakanmu shi kuma kaza ne, ni ma ra'ayina ni ma kaza ne. Shikenan. Da yanzu addinin idan an ce addini ra'ayi da Allah ne bambancin da kiristoci. Kun san kiristoci Luke ya zo ya kawo masa ya buɗe masa wani babu ya ce wannan shine littafin da aka man wasiya ka ce in kawo muku, sai ya rubuta. Masu shi ma zo ya rubuta, Exodus ya rubuta, waye ya rubuta, kowa tsaktar ra'ayoyinsa gaba da aka ce shine Bible. Mun fahimta? Addinin Allah ne? Ba addinin Allah ba ne. To mu ma sai mu ajiye abin da manzo Allah ya zo da shi, abin da Qur'ani ya ce ayi, abin da manzo Allah ya ce ayi, sai a ajiye sai da Qur'anin wani. To mu ma sai a rubuta shi yadda yake cikin Bible, shi ma a samu wani Bible sabo, sai a ce new ko mu ce Old Modern Testament ko New Testament. Kai da muke na sabon tsari na me na wani Bible kenan. Ba bambanci da wadancan ayi. To addinin Allah ba haka yake ba. Shi yasa Allah ya ce me? An aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Yace fa hiya wasiyatun bi iqamati ad-din wa adam at-tafarruq fi ad-din. Shine wasiya akan me? Tsaida addini da kuma rashin rarrabuwa a cikin addini. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya zo ya ce maka wannan abu kaza ne fa, addinin Allah ne ba nashi ba ne ba. Addini na waye? Na Allah. Waye zai ce ayi kaza? Allah. Waye zai ce a bar kaza? Allah. Allah ya ce ayi sai wani ya ce kar ayi. Ko kuma Allah bai ce ayi ba sai ya ce ayi. Ya halatta abin da Allah ya haramta. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Wa afdaluhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuma fificin su gaba ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyid walad adam, ni ne shugaban ɗan adam gaba ɗaya. Mun fahimta? Lamma taqa bihim fil isra'i, amma malai yake cewa lokacin da ya haɗu da su lokacin da Isra'i, kun san da aka Isra'i, me Isra'i? Shine tafiyar da aka yi da dare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ina? Masallacin haramin Makka zuwa ga masallacin Baitul Maqdis, shine Isra'i. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mun fahimta? To da ya je wannan Baitul Maqdis din, Allah ya tara masa annabawa gaba ɗaya. Shine malaki sai isa mana da maganar nan. Walamma altaqa bihim fil isra'i, lokacin da ya haɗu da su, lokacin da aka Isra'i da shi, ammahum fi salati, shi ya masu jagorancin sallah gaba ɗaya. Dukkan su Annabi Ibrahim da su sai sallah a bayan sa ne. Ya wannan abin yake? Allahu a'lam. Shi sai ne taso da su inda ya ga dama, domin ba abin da ya gagara Allah. Ko akwai abin da ya gagara Allah? Babu. Manzo Allah ya ba mu labari ga yanda aka yi, ba mai san ta manzo Allah wannan karta shi ya zama kafiri, ba musulmin kirki ba ne. Yace fa Ibrahim imamul hunafa, ya ce Annabi Ibrahim shugaban malaman, shugaban masu tauhidi ne. Sallah wara Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma yayi sallah bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa muallimuhum wa ma'lumun annahu la yuqaddam fil imamati illa al afdal. Yace abin da ke mai fifiko, mai abin da ke sananne cewa ba a gabatar da mutum ya zamo shugaba a cikin sallah sai wanda ke ganin mai yana daraja. Mun fahimta?
Sai wanda ke gani mai afdal, yana daga cikin mafi daraja. Fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa afdalu ko aul wa aula afdalu aula al-azmi, ulul azmi kai, ulul azmi. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafificin ulul azmi min rusul nan guda biyar, shine mafificin su gaba ɗaya. Wa Ibrahimul Khalil, shi kuma Annabi Ibrahim shine khalil, ma'ana shine majidadin Allah. Yali martabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ke yi ma matakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ban faɗi go bayan Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim. Muna tare? Na. Wa huwa afdalu ul menene? Yali martabatin nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi qala Allah fihi, wanda Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi akan shi, wattakhadha Allah Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalil. Wallazi ibtalahu Allah ta'ala bi baliyatin la yasbiru alaiha illa ulul azmi. Yake cewa duk wanda Allah ya jarabe shi da wata fitina a cikin mutane, za ga mafiya ba ta iya haƙuri akan ta, sai wa? Sai ulul azmi na rusul, su ne Allah ya jarabce su kuma suka ci jarabawa. Mun fahimta? Allah ya jarabce su kuma suka ci jarabawa. Annabi amma Annabi Yunus, kaga Allah ya jarabce shi, mutane suka ci karɓan da'awarsa a matakin farko, sai ya ji haushi, sai ya ce bare ya bar wurin. Mun fahimta? Daga baya kuma ta zama mashi jarabawa. Allah ya kiyaye. Na'am, bismillah. Na'am. To idan muka ce za mu shiga cikin wannan kissa ɗin ya yi tsawo da yawa. Saboda sai mun gama wannan shafin kusan gaba ɗayansa sannan kissan za ta ƙare. Ina ga sai mu tsaya a nan kawai, idan akwai tambayoyi sai a yi wani za mu iya amsawa sai mu amsa, wani ba za mu iya ba kuma sai a bari sai an binciko insha Allah. Babu tambaya ko? To insha Allah sai mu tashi mu sallah.